Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, masoya, ina mana barka da warhaka, da fatan duk za mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah. A gurguje ina ba wa masu kallon shirin fim ɗin Nadiya wanda muke haskawa a tashar mu na Jakadiyar mu Hausa TV, ma'ana Nadiya Hausa Series, haƙuri da abin da ya ɗan faru na tsaikon episode 13. Ba tsaiko muka samu ba, sai dai in ce ɗan matsala, saboda already mun ɗaura shi ran Asabar, har ranar Talata yana kai. Ranar Monday, Talata dai, abin da ya faru daga Talata ne zuwa yau. Mutane da yawa suna kira na su tambaye ni me ya faru. Wasu sun hau sun bi link sun ga sai dai kawai rubutu da ake yi musu na banza da wofi, kamar yadda yake rubutowa a haka. To masha Allah, matsala aka samu wani ɗan tsaiko, kuma matsalar bata wuci kan kowa ba. Duk da dai alhamdulillah Nadiya tun daga farkonta, episode 1 ɗinta har episode 13 ɗin, duk mallakin mu ne. Mallakin kuma tashar Jakadiyar mu Hausa TV ne. Sai dai watakila abubuwan da aka ɗan sa ko da talla ne daga ciki aka ɗan samu matsala. Shi ma kuma rashin fahimta ne, alhamdulillahi. To za mu gyara nan da sati. A yi mana afuwa, a yi mana haƙuri. Daga nan zuwa sati, na san burin masoya gaba ɗaya ya tare akan episode 13 su ga me zai faru. Wasu sun riga sun kalla, wasu kuma ba su kalla ba. Duk da alhamdulillahi akwai mutum kusan 2,500 a kansa wanda suka riga suka kalla. To amma na san fa kaɗan ne daga cikin masoyanmu. Saboda na san za a tara masoya sosai waɗanda suke son su kalli me zai faru da Nadiya. To sai kuma aka samu wannan matsalar. Waɗanda suka makara ba su kalla ba a wannan ranar, to fa ta ɓare da ku. Amma ba ta ɓare da ku ba, za mu gyara. Insha Allahu nan da sati komai zai zama daidai. Idan kuma ba mu dawo muku da shi ba, to za mu ɗaura muku sabo. Ita matsala tana kan kowa, sai dai fatan Allah ya gyara mana. Da fatan dai za a yi mana afuwa. Za a kuma ci gaba da bibiyar tashar nan tamu mai albarka mai suna Jakadiyarmu Hausa TV. Jakadiyarmu Hausa TV tasha ce mai albarka. Da fatan duk wanda ma baya kanta a yanzu, to ya zo ya ci gaba da bibiyar abubuwan da suke kanta. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Sunana Salma Ismail. A ƙarshe, ni ce mamallakiyar tashar Jakadiyarmu Hausa TV, kuma ni ce producer fim ɗin Nadiya Hausa Series wanda muke haskawa a wannan tashar. Da fatan za a yi mana afuwa. Bisalam. Na gode sosai.